Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gaman Jini, kashi na 55. Bai samu sun zauna da amma ba sai bayan isha'i, hannun shi riƙe da tea mai haɗe da kayan ƙamshi. Dangin suna na da citta, yana sha a hankali kafin ya ce, "Amma baki ce komai ba." Murmushi sai ta ce, "Me zan ce?" Ta fito godiyar da wa Allah Lamido. Ina cikin farin ciki sosai, zan kuma ci gaba da saka ku a ta kullum, ko in ce zan ƙara a kanta da. Allah ya ba ku zaman lafiya, kaɗe duk wata fitina, ya ba ku zuri'a ta gari. Babana, dan Allah ka riƙe min dota amana, Allah ba na jin kowa kamar yadda nake jin ta a rai. Ita ɗin mai rauni ce, in ta maka ba daidai ba kasance mai haƙuri da kau da kai, bare na san ta ba ta da fitina. Ta bi bakin shi irin yadda yara suke, yake, "To me ni me kike nufi? Amma ni fa na fara kishi. Ni da ya kamata a ba da amana ta." Dariya ce ta ce, "Wa, ai ka yi wa dota ta girma a ba da amana, sai dai ka kula min da ita." Murmushi yana jin farin ciki irin ƙaunar da mahaifiyar shi ke yi wa matar shi. Babu abin da yake ji ya kai mishi wannan farin ciki a yanzu. Amma saura wani abin farin cikin kuma. Nauyi ya karu a kaina, ki yi haƙuri ban sanar da wuri ba ne saboda rashin tabbacin magana sai yau. Gobe insha Allah zan zama mai janar. Kabbara ta yi tana, "Masha Allah, alhamdulillah, ƙwarai na taya ka farin ciki, Allah ya riko da hannayenka. Ya taya ka riko." Murmushi yake ta saki jin daga baki ɗaya murna da cikata. Ya ɗora kuma, "An mun transfer zuwa Abuja. A nan nake so mu yi settling, mun yi magana da mai martaba, ya ce ya ɗauki nauyin gyara gidan gabaki ɗaya, har ma yi magana da wani kamfani a Italy. Na haɗa su da injiniyan saboda ya faɗa musu komai na gidan." "Alhamdulillah, Allah ya saka mishi da alkhairi, zan faɗa na juwa sai ta mishi godiya. Dama abun ku yi magana yi mata kayan ɗaki, sai kuma mai martaba ya riga shi sai ya yi wani abu. Na gama haɗa mata laifi. Murjanatu ita na ba ta je ƙasar waje ta haɗa mata komai da komai, saura isowar shi Najeriya kawai. Amma kun gama mun komai, Allah ya saka muku da alkhairi." Ta murmushi ta ce, "Don Allah ka riƙe ta amana." Ya ce, "Amma kina da shakku a kaina ne? Ina son ta wallahi, da sani na ba zan taɓa iya cutar da ita ba." Ta ce, "Ba shakku nake ba, ina jaddada maka ne saboda halin rayuwa. Yaushe ne za a yi muku naɗin?" Ya ce, "Gobe ne a nan Kano za a yi, akwai kuma night party na zallar sojoji da familinsu, don ma an gama shirya komai har kalar kayan da za a sa." Ta ce, "Allah ya sa albarka, Allah ya kai mu. Amma kuma ba za ku tafi Abuja ba sai na zuwa ta yi yawon 40 ɗinta. Za ta je Magashi ko kwana 3 ne ke, sannan za ta je Gombe saboda mai martaba da mai babban ɗaki su ga Abdallah. Sannan za ta je gida ko sati 2 ne ta yi." Duk da san ta cancanci zuwa din, sai dai bai ji daɗi ba. Yanzu sai bayan kusan wata ɗaya kenan za ta tare. Sai amma ta fahimce saboda kar ya ce bai yarda ba mata mike tana cewa, "Abu na jira na, sai da safe." Ta fice abinta. Shi ma miƙewa yana murmushi ya fice saboda gane dalilin ta na yin haka. Da da ɓangaren Hajiya Babba yawa tsinki a falo ya same ta tana kallon TV. Kamar ta san abin da ake faɗa a ciki. Sallama kawai ta amsa, ya sa kai ya wuce ɗakin Najuwa. Kwance take sanye da wasu baƙaƙen kaya, riga da wando na bacci. Rigar irin mai boturin nan ce har ƙasa, ta lulluɓa da bargo, rabin gashinta da ke gyara a baje. Sosai sai mishi kyau. A gaban gadon ya duka ya zuba a fuskar ta idanuwa. Ya ce, "Ya Allah, ka bar ni da wannan halitta." Hancinta da ke da ɗan ƙaramin muji da sai yanzu ma ya gani da kyau, tunda ba saka abin hanci take ba. Sai yau da tana bacci ya kura mata ido yake gani. Bacci take, da farko ya ɗauka ba baccin take ba, sai dai ganin maganin ta a gefe da kuma kwaf mai ɗauke da ruwa kan tire haɗe da jog ɗin shi ya tabbatar ta yi bacci, saboda magungunan ta akwai na saka bacci. Hannunsa ya miƙa ya gyara mata kwanciyar da gashinta da ya zubo ya rufe mata fuska.
Ya rage mata ƙarfin esin da ya ga kamar ta yi yawa. Ya koma a gefen ɗansa, shi ma yana kallon sa. Ya daɗe yana kallon sa kafin ya ƙara tofa mishi addu'a ya ce, "Ku yi bacci mai daɗi." Ko da ya fito bai samu Hajiya babba ba, sannan komai na falon ta kashe. Ficewa ya abin shi zuwa ɓangaren shi, zuciyar shi fes. Ita kuwa tun da ya tsuguna a gaban gadon ta farka saboda fitilannen kamshin shi da ya cika mata hanci. Dama ga na jikinta da ɗazu ya zo ya zauna a kusa da ita, har yanzu tana jin kamshin. Kin motsi ce tana jin shi ya nemi addu'a da kuma lokacin da ya koma kan ɗan, amma ta yi shiru. Yana rufe ƙofar ta sauke numfashin da ta riƙe shi, ta ɗan saki murmushi kaɗan. Juyawa ta rungume Abdallah, tana jin ƙaunar shi da na babar shi na yawo a cikin jininta. A haka bacci mai daɗi ya ɗauke ta. Washe gari duka gidan sun tashi da shirin zuwa rantsar da manyan sojojin da za a babban filin taro. Amma ta yi magana da Hadiza ta turo da mai make-up. Tana jin haushi ba za ta samu halarta ba. Tana isowa ta tura ta wurin Najuwa da already ta yi wanka. Kwalliya suka fara a nutse, sun ɗauki akalla awa 1.5. Kan lokacin yin ta zo da kayan da za ta saka daga wurin amma. Sakawa ta tana mamakin irin kyan lace ɗin. Fari ne kal ɗinkin riga da zani da ya mugun zama a jikinta. Ita kanta mai kwalliya ta yaba da kyau da tsadar lace ɗin, musamman da ya samu jiki mai kyau da tsari. Zobe ya warwaro sarƙa da ɗan kunne tare da ɗan ƙaramin zobe don na ɗanyen gwal ne da Abrar ya saka cikin kayan sunanta. Ɗauri mai tsari da sauƙi ta mata, amma sai ya haska yi mugun hawa kan makeup ɗin. Fari ƙal ɗin mayafi wanda ya sha stone da jaka da takalmi binci mai ɗan tudu shi aka bata ta yafa. Masha Allah kawai mai makeup ɗin take cewa. Wata ta ɗauke ta kala biyu. Ta posting insta ɗin ta, zo ku ga ruwan comment saboda yadda ta rubuta sunan wace ce. Ko da ta fito haka dai ahalin da suka furfuto don tafiya ake ta masha Allah. Sai lokacin ta ga Abdullahi hannun amma da ke sanye da rantsatsiyar bakar lafaya Milton, kana iya hango bakin lasin da ke ƙasa. Dariya ce ta kama ta ganin Abdallah da fararen kaya, manyan kaya kuma. Abrar ne Abrar ya riga ya fice tun safe. Motoci akalla 10 ne suka fita daga gidan, kowanne da irin kyan tsarin shi. Har na jira da Hajiya ya sun je, duk da sai da Najira ta girgiza da ganin Najuwa. Rabon da ta ganta ta manta. Ganin ta kamar wata tauraruwa ya sa wutar ƙiyayyar da ta sake ruruwa a zuciyarta. Haka yake ga Najima. Duk ganin yadda ta kyau ita ma cikin atamfa, riga da siket da ƙaramin mayafi, ta shafa foda da jambaki, ta yi ɗaurin ta daidai. Sai dai bakin cikin kallon irin tsatsar kuɗin da ke zuba jikin Najuwa ya kama ta. Wanda babu daɗiya suka yi sauri na musamman aka yi musu saboda nuna kaɗin da Khalid ya yi. Aka san wannan family ɗin MG ne. Wurin da take wurin a take ya cika makil. Komai kuma a tsare, ba hayaniya. Ba wani African time saboda manyan mutane da suke wurin, har da gwamna, wakilin shugaban ƙasa da ministoci, ga sunan dai birjik da sarakuna. Na aka fara sa kiɗa a slow. Bayan nan aka fara gabatar da wanda za a yi wa ƙarin girma ɗaya bayan ɗaya, kowa da nashi salon yake zuwa. Abrar ne daga ƙarshe, sanye yake da army green ɗin uniform wanda zai baka tabbacin wannan ɗin babban soja ne cikin sojojin Najeriya. Ya zauna sosai a jikin shi, kan shi babu hula. Gaban rigar shi da yake da mukamansa wanda sun kai bakwai. Da wani irin zazzafan march ya ƙarasa wurin. A take aka saki bindigu harbi aƙalla biyar. Da zafin naman shi ya masu zuwa gaban iyayen shi da suke zaune a tare, wani irin salon duka da gwiwa ɗaya a ƙasa. Ya ɗora hannayen shi kan gwiwar da ke lankwashe, kan shi ya dukar. Abu ne ya shafa kan shi ya mishi addu'a cike da farin ciki. Bayan ya gama, amma ma ta shafa kan shi ya mishi addu'a, ya kama hannunta ya sumbata cike da ƙaunar iyayen nashi. Da abin da ake, jama'a na kallon shi da burgewa, 'yan mata bila adadin kuwa sun tafi. Da wani salon na daban ya ƙarasa gaban Najuwa da zuciyar take lugudan bugu. Lankwasa bayan shi ya ta yanda bakin shi zai je kunnen ta, ya raɗa mata, "Masha Allah, kin yi kyau sosai."
Na yi farin ciki da kika halarci wannan waje, ina son ki. Ɗagowa ya kalli cikin idanuwanta ya saki zazzafan murmushi kan ya sumbace ta a goshi, wanda ya saka ta sakin murmushi cike da kunya ta dokar da kanta. A take wurin ya ɗauki tafi. Na jima'a da na jira mutuwar zaune suka yi har ya koma mazaunin shi ya zauna. Kuka ne ke son kwacewa na jima tana dannewa, wani abu ne da ta rasa menene ya tsaya mata a wuya. Har aka tashi taron bata sani ba. Na ji wani shirin miƙewa saƙon shi ya shigo. Please ki tsaya. Ke da Abdallah akwai wanda za ku gaisa da su. Amma ta samu ta faɗa mata, sai ta bata Abdallah da ke cikin shirin. Suka yi sallama akan sai sun dawo suka fice ga baki ɗaya. Zama ta a wurin riƙe da Abdallah tana danna waya. Kiran Babba ce suka gaisa da kiran Nuran suka shayira. Tana saukewa idanuwanta suka fada kan shi ya taho daga inda suke. Tafiyar shi kaɗai abin kallo ce, muryar shi kaɗai na saka ta ta ji duk duniya ta fi kowa dace. Daga tarin samun miji irin shi. Hure mata idanuwan da ta yi sai saurin dukar da kai. Ya ce, irin wannan kallo haka? Ki bari mu koma gida sai ki kalle ni yadda kike so. Ki gala taushin murya ta ce, Allah ya sanya alkhairi ya taya riƙo. Ya ce, amin sun amin matar MD Magashi. Kallon shi ce tana da murmushi cike da mamaki yadda yanzu yake mata magana kai tsaye. Babu ruwan shi duk daga sauran mutane. Yana nan a zakin shi mara wargi mara magana, sai dai ga ita ɗin shi ɗin na daban ne. Gida ɗage mata ya ce, ki daina mamaki, san ki ne sanadi. Dubar da kai ta yi. Abdallah ya karɓa ya ce mu je. A jere suke tafiya kamar wasu taurari. Wani photographer ne ya zo ya dakatar da su ya hau yi musu hotuna. Yanda Abrar ɗin ke bata ya saka ta dariya, shi ma kuma da ya waigo ya kalli tana dariya sai ya saki murmushi. Idanuwan shi cikin nata, hannun shi ɗaya rungume da Abdallah, ɗaya yana riƙe da hannunta. Ba ƙaramin kyau hoton yayi ba. A take Abrar ya bashi lamba ɗin shi ya miki sending in ya gama gyarawa tare da zuba mishi kuɗi da suka sa shi yin hawayen murna. Ƙarasawa suka yi gun marshal ɗinsu. Dukawa ta ya kasa ta gaida shi, amsa tare da sanya mata albarka. Sauran oganin Abrar ɗin da suke shiru duk ya kai ta da suke shiri duk ya kai ta suka gaggaisa da su. Daga nan ya isa wurin gwamna ta gaida shi kan suka ƙarasa wurin sarki. Da sai da amma ta bi ta gaishe shi kan ta wuce saboda aminin mai martaba sarkin Gombe ne. Har ƙasa shi ma ta kai ta gaida shi cike da yabon hankalinta. Ya sanya mata albarka. Duk sai da suka yi wa Abdallah kyautar kuɗaɗe ba ƙanana ba. Daga nan ya kai ta ta zauna sai da ya gama sallamar baƙi kan ya zo ya kama hannunta suka fice. Da kanshi ya buɗe mata motar ta shiga, kan ya zagayo Adam ya buɗe mishi ya shiga. Sai da suka saki duniya kan suka ɗauki hanya. A kafaɗar ya kwantar da kanshi ya ce, baby, na gaji sosai ba ƙarya. Cike da damuwa ta ce, ya haƙuri, mun kusa ƙarasa gida. Ya ce, ki bani abinci ba? Hannunta da ke cikin nashi ta ɗan rintse saboda yadda ya magana kamar wani ƙaramin yaro. Ko ba za ki bani ba ne please? Ya raɗa mata. Cikin rawar murya ta ce shikenan. Suna isa gida aka buɗe musu suka fito, ya ce mata zai watsa ruwa ya zo. Da Abdallah ya tafi, ita kuma sai sashen Hajiya Babba. Ganin kamar akwai abinci a kan dining ɗin Hajiya sai bata damu da tunanin abin da za ta sa miki ba. In ya dawo ita ma ta shiga ta wanka tare da sallah azahar da ta kubce mata. Sanye da ashirin material mai laushi ta fito, kanta hula ce da aka yi da yadin, fuskar ta fayo saboda ta wanke kwalliyar. Sai kamshin turarurruka masu daɗi kawai da take yi. Inda zo ki kai wa Abrar abincinsa, ya ce a ɓangaren Hajiya Babba zai ci. Amma ta maganar da yanda da ke kicin tana goge-goge. Na ji mace ta tsilin ganin dama abin da take jira kenan tun ɗazu ya same ya sa ta ce, amma gani nan bana komai, bari na kai. Hindu kallon ta cike da rashin yarda, duk da ba wai tana zargin za ta cutar da shi ba ne. Zargi take akan tana son shi. Ganin tun da Hindu ta soma aikin abincin nashi take zirga-zirga. Ta tambaye ta so ba adadi abincin Abrar ne, ta ce mata i. Ita ta aike ta so biyu, sai dai ta ce mata ta yi haƙuri in ta gama za ta je, saboda Abrar baya iya cin abincin da ya fara ƙuna. Yanzu kuma ita da ba ta son a aike ta inda ruwar take har kowa ya gane mata shine za ta ce za ta kai abincin.
Tana kallon ta ta fice da basket ɗin da ke ɗauke da abincin da kuma ruwan ci, saboda Abrar ɗin baya iya cin abinci ba tare da ruwan shayi ba. To masu, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.